In suka ga wato mutum ya aikata wani aiki, ya je kabarin wani salihi yana roƙon Allah, sai su ce yana bautan salihi ko yana haɗa salihin da wannan bawan da Allah a cikin bauta. Wannan ko kusa ba haka ba ne, ko kusa ba haka ba ne. Wato haɗa abubuwa ne marasu alaƙa da juna. Ai tun da ka ji ma salihi ya je wajen ne saboda kyakkyawan zaton shi cewan albarkan wajen zai iya sawa ya zama dalilin da Allah subhanahu wa ta'ala zai amshi addu'a. Kuma malamai sun tabbatar, zaka iya cewa ba wani malami na musulunci da ake jin maganansa, babu ko ɗaya wanda bai tabbatar. Az-Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala, kissoshi da ya kawo na bayin Allah salihai, ya ce Allah kuma yana karɓan addu'a albarkacin ziyaran watan wajen da suke, in bawa ya je wajen ya yi addu'a Allah na karɓa. Kai, har Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan cewa idan bawa ya je wajen wani bawan Allah salihi, kabarin bawan Allah salihi, ba a ce a tashi musamman aje ba, amma in mutum ya zo don bukatansa ya roƙi Allah saboda albarkan wannan bawan Allah salihi da yake kwance a wajen, ana sa ran Allah ya amsa masa, in ji Ibnu Taymiyyah.
In ji Ibn Taymiyyah, in ji Ibn Taymiyyah, in ji Limam Abuja, in ji Limam Abuja, wai in ji Ibn Taymiyyah. Yawwa, in ji Limam Abuja, wai in ji Ibn Taymiyyah, ba mu muka faɗi ba.
Bayu ake samun jahilai a naɗa su a mai da su malamai saboda wani title, wanda ya zama doctor ko a ce professor, sai ya zo ya rinka yin maganganu na jahilci da sunan cewa wai kuma ilimi ne. Da ina kan hanya wani ya turo min ta waya ta ce da Allah kuma in saurara wancan limamin Abuja wanda ake kira da Makari ya fito yake yin wata magana ta jahilci da ƙarya ya jingina wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah.
To kaga, alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, inna asdaqal hadith kitabullah wa khayrul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan Allah, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, dukkan yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai kowa mai komar. Sira da aminci tabbata ga fiyayyen halitta, shugaban mu, annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta'ala gidan manzon Allah da sahabban nan na Annabi Muhammad da waɗanda suka bi gurabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna roƙa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya raya mu cikin sunna, ya kuma kashe mu cikin sunna. Ranar tashin alkiyoma Allah inda ya tare mu, ya tare mu kuma cikin ahli sunna wal jama'a. Wato ba dogon lokaci, ba dogon surutu zai ba, ba dogon bayani zan yi ba. Wannan tunasarwa ne zuwa ga Makari, wannan tunasarwa ne zuwa da Makari. Har yanzu muna jiran shi, ta'addin da Malam Kasim, Malam Alkasim Hotoro ya jefa mai, dan girman Allah, in dai ya san maganar da ya faɗi ba karya ya yi ma Ibnu Taymiyya ba, don girman Allah ya amsa wannan ta'addin. In ma ya amsa wannan ta'addin ko kuma ya zo ya janye maganar, ya ce ya yi kuskure, ya jingina ma Ibnu Taymiyya maganar da Ibnu Taymiyya bai faɗi ba. Malamin mu kuma ya ce ya mai ta'addi, in ya kawo inda Ibnu Taymiyya ya ce ya halatta ka je makabarta wurin kabarin salihin bawa ka zamna, ka saya ka yi roƙon Allah wurin, ka saya ka yi roƙon Allah wurin, dan girman Allah, har yanzu muna cewa Makari wannan ta'addin, in ya san ba karya ya yi ma Ibnu Taymiyya ba, don girman Allah, malam na magana, Shak Alkasim Hotoro na magana, dan girman Allah ya fito ya ce ga littafin, ga shafin, ga maganar Ibn Taymiyya. Shikenan, shi mu san kamar Ibn Taymiyya, imma Ibn Taymiyya yayi karya, ko Sheikh Kasim Hoto Alhoto ka Sheikh Alkasim Hotoro yayi karya, ko shi Professor Makar ke da gaskiya. Wato in Prof bai fito ya wanga magana ba, ya tabbata 'yan darikan Tijjaniya makaryata ne, ya tabbata 'yan darikan Tijjaniya makaryata ne. Kaga wannan cikin jahilan Prof guda uku, da Muniru Koza da Ado Musa da mai karen yakuri Shehu mai singileti, Da Junaidu ya yi fatawa, Junaidu ya yi fatawa, ya yi kuskure wurin fatawan. Da ya kuskure wurin fatawan, ma almajiran Ahlus Sunna suka aska shi, suka gaya maka fatawan da kai ɗin nan kuskure, ya sawa ma shari'a. Ya dawo ya zo ya zamna cikin sanaki, ya walwale kanshi, ya gyara fatawan, bai yi girman kai ba, ya karɓi gyaran da malumma da taliban ilimi suka bai. Don girman Allah, Makari, Prof Makari, wannan sako ne zuwa gare ka. Don girman Allah, ko ka ansa wannan ta'addin da Sheikh Alkasim Hotoro ya maka. Idan ka kawo inda Ibn Taymiyya ya ce ya halatta ka je kabari ka roki kabarin salihin bawa, ka yi roƙon Allah, ka je kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka saya kabarin kana roƙon Allah, ya halatta, in ji Ibn Taymiyya. Ko ka je kabarin Shehu Ahmadu Tijjani, ka saya wurin ka roki Allah, ya halatta, in ji Ibn Taymiyya. Ko ka je Senegal, ka je Senegal kabarin Alhaji Ibrahim, ka daga hannu ka roki Allah, ya halatta. Dan girman Allah, an maka ta'addi, ka kawo wurin. Yau sati 2 kenan za mu je, malam Prof, sati 2 kenan za mu je. Kaka bar wannan abin ya saka kunya, dawo ka janye, kamar yadda ka janye maganganun Abdulmuttalib, surukin Sheikh Abdul Wahab, lokacin da ya tisiye ka, ya maka video call, ya maka kuka ta tattauna da shi, ka kare, ka janye wasu maganganu. Don girman Allah, wannan kuma ka dawo ka zo ka zama cikin majalisa. Ba girman kai ba ne wannan, karatu ne, amana ne, ba girman kai ba ne. Ka dawo ka zo ka zamna ka janye maganan da kai kan Ibn Taymiyya, kai ma Ibn Taymiyya karya. Wallahi da haka yan darikan Tijjaniya ke batar da mutane, da haka suke batar da mutane, da irin wannan kararin. Da haka in ba ana aska su kamar da Sheikh Kasim Hotoro, Allah mai albarka, ya aska Makari, duniya kowa ya gan shi ba. To haka zai zamna da wani ladabin shi ya batar da mutane, ya bace ya batar da mutane. Don Allah ku bar a koyar da mutane addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku bar a koyar da mutane musulunci. Ku bar a koyar da mutane sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna bar malumma na wahala. In an dibe mutane kan anya na Allah, an dibe mutane kan anya na manzon Allah, she ku zo ku walwale shi. Haka nan wannan yaro ya ce Salatul Fati ya fi Salatul Ibrahimiyya. Baka yi magana ba, sai da ka gudu ka je Ghana, ka je ka zauna cikin jahilai, kana cewa so da dama wannan magana da wannan yaron yayi, sai mai singlet yayi, ka tabbatar da maganar shi haka ne. Kai ma wurinka, kai ma Makari, kai ma ka yadda Salatul Fati yafi Salatul Ibrahimiyya. Ka yadda Salatul Fati yafi Salatul Ibrahimiyya. Akidan ka kenan, ka akidan Makari kenan, ya yadda Salatul Fati yafi Salatul Ibrahimiyya. Wallahi wa rabbil Ka'aba, ire-ire su Makari wallahi batar da mutane suke yi, batar da mutane suke yi, ba suna bi mutane kan shirya ba ne. Da haka mutane ku yi hankali. Haka suke karya malumman darikan Tijjaniya, su sa yara cikin zawiya suna musu karya. Shi yaro ya fito ya turkari ma taliban Ahlus Sunna, shi fanci kamar shi holo ko ne ba kuma cikin kanshi. Wurin da kamar shi holo ko ne ba komai cikin kanshi. Da haka wallahi wannan ta'addin yana nan ƙofa buɗe har yanzu. Littattafan labiri gaba ɗaya za a baka idan ka kawo inda Ibnu Taymiyya rahimahullah ya ce ya halatta ka je kabarin salihin bawa ka yi roƙon Allah, ba wai ka roki gawan ma ba, ba wai ka roki salihin bawan ba. To ku ai darikan Tijjaniya, ku kuna zuwa ne ma kuna roƙon gawan wanda ke kwance ciki. Duk wani dan darikan Tijjaniya da ya je makabira, wallahi ba wai yana roƙon Allah ba ne wurin gun ba, yana roƙon wannan shehin ne ya biya mai bukatan shi. Ba shi nan muna gani, jiya ana faɗi kuna karya, jiya ana faɗi kuna cewa ba gaskiya ba ne. Ga yau social media ba kai saka karyata ba, ba kai saka karyata ba. Mutane na zuwa Senegal, "Shehu ba don kai ba, shehu ba don kai ba, shehu ka ba mu, shehu ka ba mu, shehu kusancin ku da Allah, shehu kaza kaza." Shehu ya mutu, ya mutu, ya diddige ta kan shi yake, bai ya biya maka buƙata, bai ya biya maka buƙata. Ku kirawo su, kuna kiransu, falam yastajibu lakum, ba za su amsa muku ba. To ku ai da yan dariƙan Tijjaniya ba wai ma wai a ja a roki Allah gun ba, ku gawan ma, ku mamacin ma ku zuwa ku nemi biyan bukatan ku wurin shi. Gawan ana zuwa Senegal ana sayi gawan Shehu Ibrahim Inyass, Ana neman biyan buƙata ga wurin Shehu Ibrahim Inyass. Ana zuwa wurin Morocco don biyan buƙata wurin kabarin Shehu Ahmadu Tijjani. Ana zuwa a Ghana wurin kabarin Malam Abdullahi Mai Kano. Ana zuwa ana neman biyan buƙata wurin. Wannan shine abin da muka sani, shine abin da 'yan darikan Tijjaniya ke tabbatarwa, shine abin da suke karanta da bayin Allah. Ai wa'annan mutanen nan ba za ka ma na'buduhum, ba ma bautansu, illa yuqarribuna ila Allah zulfa, fashe muna gaya musu ne su kai muran Allah. Wannan abin da 'yan darikan Tijjaniya ke yi da kafiran jiya babu bambanci, babu bambanci, babu bambanci. Su ma suna cewa ai ba muna bautan shahannan ba ne, a innama muna zuwa ai shahannan su waliye ne, da haka muna zuwa ne mu roki shahannan, shi shahannan su gaya ma Allah. Akwai shehin Ghana da ya ce idan in Allah ya yi hushi, she ya ba manzon Allah, she manzon Allah ya ba Shehu Ahmad Tijani, Shehu Ahmad Tijani ya bayar duniya. Ba aya, ba hadisi, ba isnadi, karya. Wallahi shahannan da riƙa Tijani haka suke. To ire-iren irin waɗannan shine shi Makari da jahilan shi suka doko wata salo wanda yake za su dinga lakana ma Ibn Taymiyya karya, za su dinga lakana ma Ibn Taymiyya karya. To ba wai muna kare Ibn Taymiyya ba ne, muna kare addinin da Ibn Taymiyya ya kare ne. Addinin da Ibn Taymiyya ya kare shine malamin mu ke ƙoƙarin karewa. Don haka wannan ƙofa har yanzu, Prof, buɗe yake. Muna gama ka da Allah, ko ka dawo ka zo ka janye maganar da kai cewa kai mai Ibn Taymiyya karya. In kuma maganar da Sheikh Kasim Hoto ya kawo maka, ka kawo maganan cewa ga Ibn Taymiyya, ga littafin, ga shafin, ga komar, ka kawo ka zo ka karantar da mutane. In ba ka ba kai mutane ƙarya, kai ma Ibn Taymiyya ƙarya, ranar gobe kiyama kada shi za ku tsaya gaban Allah subhanahu wataala. Mu abin da ke kanmu na hujja, mun maka yankan hujja, mun maku yankan hujja. Ya kawo inda Ibn Taymiyya ya yi manzon Allah, ya kawo inda Ibn Taymiyya ya ce ya halatta ka je kabarin salihin bawa ka roki Allah subhanahu wataala. Amma kuma za mu gaya maka, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, duk inda ka saya zaka ibada. Allah ya sa kasan nan ya zo muna halal inda za mu ibada gab. Ko ina ka saya kawai ka fishi alkibla. In kana karatun Qur'ani, daga in ka gama daga nan ka roki Allah. Ko ina kana roƙon Allah, ba dole shi ka je kabari ba. Fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. Ba inda aka ce ka je kabari ka je ka roki Allah, babu. Da haka za mu sa ta'addin da Sheikh Kasim Hotoro yayi, da mu kare sa wannan ta'addin. Jama'a, ku ji ta'addin da aka yi. In prof ya manta ne, to ga nan muna har yanzu malam na kai muna tuna mai. Kuma wallahi alkhairi ne malam ya maka, Sheikh Kasim Hotoro, alkhairi ya maka, ya maka alkhairi, ya maka nasiha ne ko ka dawo ka zo ka janye maganar da kai, don ka san babu, baka karanta wurin ba, baka kawai ka zo ka zama cikin mutane, ka tara jahilai kana musu karya kan Ibn Taymiyya. Kuma ma ka sani, ko da a ce Ibn Taymiyya ya ce ya halatta, mu ba ma bin Ibn Taymiyya, muna bin abin da ya inganta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da ya tabbata ga ayyukan sahabbai. Shine addinin mu. Ba wai muna zuwa mu zamna mu kare Ibn Taymiyya ba ne, a la kalla. Muna zuwa ne mu karanta, mu tabbatar da mutuncin da abin nan, darajar addini da Ibn Taymiyya ya kare. Wannan shine muke kai, shine muke kai, shine muke kai. Kuma duk wanda ya kare mutuncin addini, muna shirye mu kare mutuncin shi. Wannan shine kawai. Da haka in akwai inda Ibn Taymiyya ya ce ya halatta ka je kabarin Shehu Tijjani, ya halatta ka je kabarin Shehu Ibrahim Inyass, ya halatta ka je Madina kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka saya kabarin ka roki biyan bukatanka, a kawo muna. Wannan shine kawai malum Ahlus sunna ke tambayanka da Allah. Shine ga ta'addin dan sa kowa ya ji.
Rahimahullah. Wai kan cewa Ibn Taymiyya yana magana, shi kansa ya nuna cewa babu laifi an iya zuwa jikin kabari ayi addu'a, an iya zuwa jikin kabari ayi addu'a. Da Az-Zahabi, wannan Az-Zahabi kai bai yi wa ma ba karanta ba kai ba, ji kai ko kuma a Google ka duba. Amma mu alhamdulillah mun san wannan maganar ta Az-Zahabi tsawon lokaci. Godiya ga Allah, na karanta Siyaru A'lamin Nubala ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, daga bango zuwa bango.
Saboda haka wannan kuskuren da Az-Zahabi ya faɗa mun san da shi. A Siyaru A'lamin Nubala, a tarjaman Nafisa ya yi wannan magana. Haka a tarjamar Abubakar Ahmad ibn Ali Al-Hamadani Ash-Shafi'i ya yi wannan magana. Haka a tarjamar Abubakar wanda ya kira da Ibn Fawrak, kuma aka ce masa Ibn Furak, nan ma ya yi wannan magana. Haka a tarjamar Bakkar, nan ma yi wannan magana, da wani wuri ma wanda yake na biyar ya yi wannan magana a Zahabi game da yin addu'a a bakin kabari. Wannan magana yana yin ta ne a babi yayin da yake tarjama. Littafin Siyaru A'lamin Nubala littafin tarihi ne, ba littafin bayanin halal da haram ba. To da haka yana bayani kan wasu cewa a kabarin su gashi ana yin addu'a, idan an yi addu'a sai a yi mai, sai kuma Allah ya amsa addu'a. A wani wurin ma sai ce shi ma ya gwada haka, yana yi ne a babi na me, na yana ba da labari, ba wai a babi yana maka bayanin hukunci na shari'a ba, cewa a shari'ance hukuncinsa kaza ne. A babi na labari ne ga abin da yake faruwa, kuma shi ma ya gwada hakan ya faru. An gane da kyau. Kuma sannan ba iya siyar ba ne, kamar yadda wanda suka baka labari suka baka. In ka ɗauki Mu'jamu Shuyukh nasa ma, nan ma yayi wannan magana. Sannan ba shi kadai ba, haka in ka ɗauki As-Safadi ma a littafinsa Alwafi bil Wafayat, shi ma ya kawo wannan. Haka in ka ɗauki Ibn Hajar a littafinsa Rafa'ul Isr an Qudati Misr, a tarjama Bakka, shi ma ya kawo wannan. Haka in ka ɗauki As-Sakhawi, ɗalibinsa, a littafinsa Ad-Daw'ul Lami, shi ma ya kawo wannan. Haka in ka ɗauki Ibn al-Jazari a littafinsa Gayatun Nihaya fi Tabaqatul Qurra, shi ma ya kawo wannan. In ka ɗauki littafinsa ɗan Al-Hisnul Hasin, shi ma ya kawo wannan. Haka Ash-Shawkani, in ka ɗauki littafinsa Tuhfatul Zakirin. Haka Ibn al-Imam, shi ma ya kawo a Shadratul Zahab fi Akhbari Man Zahab. An gane da kyau. To amma wannan ba shi ba ne hujja. Me hujja? Allah ya ce, Annabi ya ce. To da haka wannan magana ce kuskure ne, kowa an riga an yi raddinta ga shi Az-Zahabi din tuntuni. Wannan kenan. Amma cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya ce a iya zuwa kabari a yi addu'a, Allah zai amsa wannan addu'ar a kabari, ba inda Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana.
Ƙarya ke yi.
Ƙarya kai masa, jahilci ne. Maganar da ka ɗauka wadda baka fahimce ta ba saboda baka koma wajen malami ba, sama ta ka wato diran mekiya ake yi wa karatun, to da haka ba a gane shi. A littafinsa ne Iqtida'us Siratil Mustaqim, a nan yayi wata magana, to bai fahimci maganar ba, bai gane ta ba, saboda bai zauna gaban malami ya karanta ba. Wanda kuma littattafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dole sai kana bin su gaba ɗaya, amma ka ɗauki wani littafi wanda in buƙata ta taso ka ɗan duba fahari, ka duba ina yayi magana akan wannan mas'alar, ka koma ka gani, to ba da za ka gane me Ibn Taymiyyah ke nufi. Dole sai ka koma ragowar littattafansa, to a nan maganar sa sai ta fito fili ka gane idan ka kai matsayin ganewa ne. To ire-iren waɗannan jahilai, saboda wawaye, a yara marasa tarbiyya, 'yan social media jahilai suna zuga su cewa Dokta wani ko professor wani, sai suke jin cewa sun kai su wasu abubuwa ne a matakin ilimi, amma bil hakika jahilai ne, ba su taka matakin komi ba. Saboda haka ka ji tsoron Allah, kar ka rudu, kar su kai ka su baro. Wannan masu zuga ka din, masu kamba baka, wallahi ka ji tsoron Allah, za su kai ka su baro ne, kuma za ka yi nadama lokacin da nadamar ba za ta yi maka amfani ba.
Amfani ba.
Ka sauke girman kai, ka kwantar da kai. Har yanzu kai ɗalibi ne na ƙasa a ɗariƙar. Ai akwai malamai wanda ka iya cewa a wani fanni daga cikin fannoni malamai ne sun goge. Ka je ka yi ladabi, ka kwantar da kai, ka koyi karatu a wurinsu. Akwai irin su Malam Abdullahi Uwaisu, ka je ka zauna gaban su, ka iya cewa a ɓangaren su sun goge. Amma wannan magana, abin da yasa in kai baka gane ba, ka tambayi ahalin maganar mana. Ka tambayi ahalin maganar wanda suka san ilimi, suka san wa Ibn Taymiyyah, ka tambaye su, sai su maka bayanin cewa ga abin da Ibn Taymiyyah din yake nufi. Duk da shi bai ma faɗi littafin ba, sai su maka bayani. Amma wannan magana babu ita, ƙarya yayi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cewa wai shi kansa ya ce an iya zuwa kabari a yi addu'a. Ba inda Ibn Taymiyyah faɗi wannan, ƙarya yayi masa. In kuma ya kawo, idan Makari ka kawo wannan wurin, zan baka dukkanin littattafai na gaba ɗaya.
Haba, Makari mai yake jira? Malam ya ce idan ka kawo zai baka littattafan shi duka, har yanzu shiru. To ka gani, waɗanda suke kan platform nan suke zage-zage ba su da fikihun da za su fahimci wannan magana, cewa me yasa malam aka turo malam challenge har yanzu ya yi shiru. Wallahi inda akwai wurin da Makari ya kawo, ya san shi da kashi ya ja daga baya ya fahimci kaman karya yayi, karya yayi. Da haka ba zai girman kai ba, zai dawo ya zo ya janye maganan ba.
Kuma ba zai zo ko da ba ya zo ba maganar tawili, ba zai zo ya maganar tawili ba. Da haka da Allah muna ba da sako ne har yanzu, muna ba da sako, mu mun zo sanarwa ne, muna ba da sako ne har yanzu. Don Allah, don Allah, don Allah, don Allah, ka fito kai wa mutane bayani, Prof. Matsayinka, yadda ake kallon ka cikin 'yan darikan Tijjaniya, yadda kake da matsayi, ana girmama ka, maulana, maulana, kakka bar wannan maulana maulana ya cuce ka. Wallahi kakka bar. Ko kuwa idan za ka zo ka yi karatu, ka yi karatu daidai iyakan iliminka. Mun fahimci kaman kai talibi ne na Larabci, mun fahimci kaman kai baka karanta shari'a ba, amma dan Allah, dan Allah, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ka daina sa maganganun da baka da ilimi kai, saboda kana batar da ire-iren mu, kana batar da ire-iren mu. Muna jin karatuttukanku, muna jin bayaninku, kuna batar da bayin Allah, kuna bayani da wanda yake baku da ilimi kan wannan bayani. She ya bayu cewa kaman sanda ake cewa 'yan darika, mafi yawan 'yan darikan Tijjaniya wa khatatan kaman wa'annan grupin kan nan, kuna zama ne ku yi kariya ku jingira ma Ibnu Taymiyya, kuna zama ne ku kawo hadisin Isra'iliyat, ku je ku kafa hujja shi ku kare darikan Tijjaniyan ku. Don girman Allah muna gama ka da Allah, wannan shine saƙon mu zuwa gare ka. Har yanzu ta'addin malam na nan, ka wai Allah ka fito ka zo ka yi mutane bayani, ka yi mutane bayani yanda al'amarin yake. Sannan kuma ka wai Allah, ka wai Allah ka fito, har yanzu mutane na jiran ka fito ka zo ka yi mutane bayani yanda al'amarin yake, saboda mutane su fahimci meye addinin Musulunci. Ko kuma in ba wurin kuma ka fito ka zo ka yi mutane bayani ba wurin, shikenan sha wuce gun, shikenan sha wuce gun da Allah, shikenan sha wuce gun da Allah. Ya wannan yana da kyau. Allah sa mu dace, Allah rufa muna asiri. In baka ba gaskiya zai bayu cewa kaman lalle abin da ka zo ka faɗi ba lalle ne abin ka san abin ba, kawai ka zamna ne ka karanta abin baka fahimci ba, ka zo kai ma Ibn Taymiyya karya, ka ce Ibn Taymiyya ma ya ce ya halatta ka je kabari ka je ka nemi biyan buƙata wurin Allah subhanahu wataala. Babu inda shari'a, ai ka gani ko an ce maka Imamu Zahabi shi da kashi da yawan nan magana an mai raddi a lokacin ma ya wuce, an mai malum masu mai raddi, wannan magana ya wuce. Amma kuna zuwa kuna kawo ababen da bai inganta ba. Siyar A'lam an-Nubala an gaya maka wannan littafi ba littafi ne na addini ba. Kamar a Uqudud Durriya ku yawo da shi kuka cewa Ibn Taymiyya ce bace ba. Uqudud Durriya ba littafi ne na addini ba, littafi ne na tarihi lokacin da Ibn Taymiyya bar duniya. Da aka wannan karyan da ku da su Madatai kuka ta yi kan Ibn Taymiyya, yanzu kasuwanku ya mutu, kasuwanku ya mutu. Malumma sun waye, sun karantar da talibai, talibai sun waye. Wa'annan karyan da su Madatai da karyan da su kuke yi da su wa'annan yaran nan, shi su kallo wani Ibn Taymiyya ya ce kaza, Ibn Taymiyya ya ce Allah na jiki, Ibn Taymiyya ya ce Allah na zaune kan kujera, Ibn Taymiyya ya ce wuta zai kare. Wa'annan zuwa kuna karya, kuna karya, kuna jingina ma Ibn Taymiyya, kuna karya, kuna jingina ma Ibn Taymiyya. Don Allah ku ji tsoron Allah. Addini amana ne. Imanin mutane kuke kwacewa.